بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 1 ga watan Sha'aban a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 6 cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Takwir. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 7, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idhan nufusu zuwijat. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idhan nufusu zuwijat, kuma idan annufusu rawuka, zuwijat aka hada su da abokan gamansu. An gane ko? To shine mala ya ce abin da ake nufi da wa idhan nufusu zuwijat ay qurinat bi ajsadiha, rawuka za a hada su da gangar jiki, domin dukkanin dan adam idan ya zo mutuwa ransa ne yake fita daga gangar jikinsa. An gane ko? To lokacin kuma da za a tashi alkiyama sai a sake dawo da ran, sai a hada shi da gangar jikin. Shi gangar jiki kamar body ne, rai kuma kamar inji ne. Body in babu inji baya motsi. To haka nan gangar jiki ta dukkanin wani abu mai rai idan babu ran ba ta motsi. To rashin samuwar ran a jiki shi ake kira da suna mutuwa. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Tazhaqa bi ma'ana takhruj. Da haka rawuka sukan fita daga gangar jiki, to sai zama gangar jikin ta zama ba ta da amfani, ba ta wani motsi. Shine ake ɗaukar ta sai a je a binne ta a cikin ƙasa. To idan Allah yana so ya tashi alkiyama ya tayar da rawuka, sai a dawo da wannan rawukan, ya tayar da gangar jiki, sai a dawo da rawuka sai a sanya musu. To wannan ɗaya daga cikin fassarar wa izan nufusu zuwijat kenan. Mala ya ce waqila, a wani kaulin an ce yuqranu kullu mri'in bi shi'atihi. Abinda ake nufi da wa izan nufusu zuwijat, idan rawuka aka hada su da abokan gamin su, to ba ana nufin rai da gangar jiki ba, a'a ana nufin kowane ɗan adam za a haɗa shi da masu aiki irin nasa. Allah zai ware muminai tun daga zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya, kafirai tun daga zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya, munafukai tun daga zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya. To a cikin kafiran ma barayi, mashaya giya, masu neman mata, maciya riba, kowanne za a ware aji aji. Shine ma'anar wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wawware yau. Shine kuma ma'anar faɗin Allah, uhshurul ladhina zalamu wa azwajuhum wama kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila sawa'il jahim. To da za a tattara kowane irin nau'i na mutane a ware su da junansu. Wannan shine kauli na biyu cikin maganganun malamai dangane da fassarar wa idhan nufusu zuwijat. Malai ya ce fal yahudu, kaga Yahudawa, tuqranu bil Yahudi, za a hada su da ƴan uwansu Yahudawa, wan nasara, nasarawa, tuqranu bin nasara, za a hada su da ƴan uwansu nasarawa. Wa qila, a wani kaulin ma an ce ghairu zalika, wata magana da ba waɗannan biyan ba. Mana ayar malamai sun yi mata fassara iri daban-daban. Dukkanin fassarorin idan ka hada su ma'anar ba ta cin karo da juna. Domin idan an ce za a haɗa masu aiki iri irinsu ko ire-irensu, aji ajinsu, to ai hakan ba zai faru ba sai bayan me?
Sai bayan an haɗa rai da gangar jiki ta tashi, to sannan kuma sai a ce a wawware. An gane ko? To da haka fassarorin ba sa cin karo da juna. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce wa idhan nufusu zuwijat jumi'a kullu shakalin ila nadhirihi. Za a tara dukkan wani nau'i na mutane zuwa ga kininsu, ire-irensu. Ka qaulihi, ya ce kamar faɗin Allah, uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Wa qala Ibnu Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya kawo da sanadi har zuwa ga An-Nu'man ibn Bashir. Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ad-duraba'u kullu rajulin ma'a kulli qaumin kanu ya'maluna amalahu. Ana nufin aji aji na mutane, ire-iren mutane, kowane mutum za a haɗa shi da tawagar mutane waɗanda suke yin aiki irin nasa, in mai kyau ne, in ma kishiya haka ne. Sai ce wa zalika bi anna Allah, domin ku Allah madaukakin sarki ya kuli yana cewa wa kuntum azwajan thalatha, idan aka tashi alkiyama za ku zamo aji guda uku ne. Fa ashabul maimana, akwai 'yan hannun dama, ma ashabul maimana, waye sanar da kai su waye 'yan hannun dama? Wa ashabul mash'ama, akwai 'yan hannun hagu, ma ashabul mash'ama, waye sanar da kai su waye 'yan hannun hagu? To sannan akwai as-sabiquna as-sabiquna ulaikal muqarrabun. To wannan asar din da aka samo daga Nu'manu dan Bashir ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malamai suka ce sanadinsa yana da rauni. Da haka abin da yafi inganci shine maganar Nu'manu dan Bashir ce, ba maganar Annabi bace. Domin da ya inganta maganar Annabi ne, to sai a saki kowane tafsiri a kama shi. Domin idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasulu, dharu kull qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi kamukhatiri. Ibn Kasir ya ce thumma rawahu Ibn Abi Hatim, sannan dai Ibn Abi Hatim ya sake rawaitowa min turqin ukhra, ta wasu hanyoyin na daban, an Samaki ibn Harbin, daga Samaki dan Harbin, anin Nu'man ibn Bashir, daga Nu'man dan Bashir, ya ce anna Umar khataba an-nasa, Sayyidina Umar yau mutane huɗuba, fa qara'a, sai ya karanta a cikin huɗubar tasa, wa idhan nufusu zuwijat. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya fassara ayi ya ce tazawwujuha, abin da ake nufi da hada rawuka da ire-irensu da kinainayinsu, an tu'allafa kullu shi'atin ila shi'atihim, za a hada kowace jama'a zuwa ga ire-irensu. Wa fi riwaya, a wata riwayar, humar rajulani, su ne mutum biyu, ya amalani la'amala, da suka rayu a duniya suna aiki iri ɗaya, kai baka san shi ba ma shi bai san ka ba, kun rayu a mabambantan zamani, a mabambantan yankuna na duniya, amma a ranar lahira Allah zai zo ya haɗa ku. An gane ko? Yace fa yadkhulani bihi aljanna, wasu ayyukan nasu bayan an haɗa su zai zama sanadin shigar su aljanna. Awin nara, wasu ayyukan nasu bayan an haɗa su kuma aikin zai zama sanadiyar su na shiga wuta. Ma'ana Allah ba zai sa mutane a wuta ɗaiɗaiku ba sai ya tara su. In muminai ne kafin a sa su aljanna su ma sai an tara su, in kafirai ne kafin a sa su a wuta su ma sai an tara su. To sannan sai Allah ya ce fahaduhum ila sawa'il jahim, ku ta sake su ku kai su wuta. Ma'ana bayan an gama tara su. Wa fi riwayatin anin Nu'man, a wata ruwaya dai daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce su ila Umaru, an tambayi Sayyidina Umar an qaulihi ta'ala, game da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idhan nufusu zuwijat, idan rawuka aka hada su da abokan gamin su. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce yuqranu bainar rajuli salihi ma'ar rajuli salihi, za a hada tsakanin mutumin kirki da mutumin kirki. Wa yuqranu bainar rajuli as-su'i ma'ar rajuli as-su'i fin nari, za kuma a hada tsakanin mutumin banza da mutumin banza, zumuncin dole a cikin wuta. Fa zalika tazwijul anfusi, wannan shine abin da ake nufi da wa'izan nufusu zuwijat. Wa fi riwaya, a dai wata riwayar, anin Nu'man, daga dai Nu'man dan Bashir, ya ce anna Umar, haqiqa Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, qala lin nas, ya ce da mutane, ma taquluna fi tafsir hadhihi al-aya, me kuke faɗa game da fassarar wannan aya wa idan nufusu zuwijat? Ma'ana Sayyidina Umar yayi tambaya.
Fasakatu, sai almajiran Sayyidina Umar ko sahabbai ƴan uwansa waɗanda yake musu tambayar sai suka ja baki suka yi shiru, ba wanda ya tanka. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce, walakin huwa ar-rajulu yuzawwaju nadhirahu min ahli al-jannati. Abinda ayat take nufi, mutum ne za a haɗa shi da mai hali irin nasa, mai aiki irin nasa a aljanna. Warrajulu, wani mutumin kuma, yuzawwaju, a haɗa shi, nadhirahu, da mai hali irin nasa, min ahlin nari, cikin ƴan wuta, shi ma a wuta. Thumma qara'a, sai Sayyidina Umar ya karanta wannan aya, uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Wa qala al-Awfi, Atiyatu al-Awfi ya fada daga Abdullahi dan Abbas ya ce, zalika hina yakunu an-nasu azwajan thalatha. Wannan zai faru ne lokacin da mutane za su zamo aji aji har guda uku, kamar yadda Suratul Waqi'a ta ambata, wa kuntum azwajan thalatha. Wa qala Ibnu Abi Najih, Ibnu Abi Najih ya rawaito an Mujahidin, daga Mujahid. Imamu Mujahid ya ce, qala al amsalu minan nasi jumi'a bainahum wa idhan nufusu zuwijat. Ana nufin al amsalu kinainai, ma'ana masu aiki iri makamancin juna daga cikin mutane, jumi'a bainahum, za a tattara su a ranar lahira. Idan kai mutum ne mai haƙuri, sai a haɗa ka da masu haƙuri ƴan uwanka kafin a ba ku lada. Idan kai mutum ne mai kyauta, sai a haɗa ka da masu kyauta ƴan uwanka kafin a ba ku lada. Idan kai mai yawan azumi ne, sai a haɗa ka da masu yawan azumi ƴan uwanka kafin a ba ku lada. Idan kai mai bin iyaye ne, sai a haɗa ka da masu bin iyaye irin ƴan uwanka tun daga farkon halitta har ƙarshe, sannan sai a ba ku lada. To haka nan in ayyukan sabo ne, su ma haka za a tattara masu shi kafin a yi musu azaba. Allah ya tsare mu. Wa kaza qala ar-Rabi'u wa Ibn Khuthaym wal Hasan wa Qatada. Waɗannan duk magabata su ma sun faɗi wannan. Ibn Kasir ya ce, waqtarahu Ibn Jarir wa huwa sahih. Kuma wannan shine zabi na Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, kuma magana ce ingantacciya cewa haka ayat take nufi. Cewa wa huwa sahihu baya nuna cewa wancan bai inganta ba. A'a, shi ma wannan zance ne ingantacce, wancan ma kuma ingantacce ne. Kamar yadda na gaya mana, akwai mata lazumi ba yadda za a yi a ware mutane alhalin babu rai a jikinsu. Kaga farkon abin da za a fare musu, sai an sa musu me? Rai. To sannan kuma sai a zo a yi aikin warewa din. To shine Ibnu Kasir da kansa ya ce, qaulun akharu, ga wata magana ta daban kuma dangane da fassarar wa izan nufusu zuwija. Sai kawo asar da sanadi har izuwa ga Abdullahi dan Abbas. Qala, Ibnu Abbas ya ce, yasilu wadin min aslil arshi, akwai wani fari tun daga tushen al'arshin Ubangiji wanda zai rinka furzar da ruwa, min ma'in, zai rinka furzar da ruwa, fi ma baina sayhataini, kuma zai fara wannan ambaliyar ruwan ne tsakanin busa ta farko kafin ai busa ta biyu. Wa miqdaru ma bainahuma 40 aman, kuma daman tazara tsakanin busa ta farko da busa ta biyu shekara 40 ne. Fayanbutu minhu kullu khalqin baliya. To wannan ruwan, duk wata halitta da kasan an binne ta ta mutu, ta rididdige, ta tsufa, to wannan ruwan shine wanda zai zo a ƙarshen in za a tashi duniya, kuma dukkanin mutane su tashi sanadiyarsa, ma'ana da shine Allah zai busa musu rai. Minal insani, mutane ne, au tsairin, ko tsuntsaye ne, au dabbatin, ko sauran halittu da suke rayuwa akan doron ƙasa. Sai ce, walau marra alaihim marrun qad arafahum qabla dhalika la arafahum alal ardi. Idan wannan ruwan ya cika ko ina a duniya lokacin da za a tashi busa ta biyu, inda zaka zo ka gifta ta wajen mutum, da ka gan shi ma zaka shaida shi, saboda tuni ya tsotsi ruwan, dukkanin kamanninsa sun dawo, bayan da ya riɓe a cikin ƙasa, ya rididdige, ya zama ƙashi. Da haka ya ce qad nabatu, saboda mutane sun riga sun tsiro, naman jikinsu ya dawo. Thumma tursalul arwahu, to sannan kuma daga baya ne sai a turo musu rawuka. Fatazawwujul ajsadu, sai a haɗa rawukan nan da gangunan jiki wanda suka riga suka tsiro daga wancan ruwa. Sai ce, fa zalika qaulullahi ta'ala wa idhan nufusu zuwijat. Wannan ma yana daga cikin ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki, wa idhan nufusu zuwijat. Wa kaza qala Abul Aliya Wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair, haka Abul Aliya Ar-Riyahi da Ikrima maula ibn Abbas da Sa'id dan Jubair duk suka faɗa, wa Sha'bi da Sha'bi, wal Hasan al-Basri da kuma Hasan al-Basri har ila yau. Da haka ya ce ai zuwijat bil abdani, ana nufin an haɗa rawuka da gangunan jiki. Waƙila, a wani ƙaulin kuma aka ce zuwijal mu'minuna bil huril aini, za a haɗa auren muminai da matan hurul ain, da Allah ya ce wa zawwajnahum bi hurin ain. Da haka wa idan nufusu zuwijat nufus ana nufin nufusul mu'minina kenan. Da haka tazwij ana nufin tazwijaha bi hurin ain. Wa zuwijal kafiruna bi shayatin, to sannan su kuma kafirai za a haɗa su da shaydanu. Hakahu al-Qurtubi fi at-Tadhkira, wannan tafsiri al-Imam al-Qurtubi ya ambace shi a cikin littafin sa na at-Tadhkira fi ahwal al-mauta wa umuri al-akhirah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana abubuwan da za su faru kafin tashin alkiyama. In ba a manta ba mun faɗi shidan farko, yanzu saura shida na biyu. Kuma kamar yadda malamai suka faɗa, shidan farko kafin alkiyama ne, amma shida na biyu fa bayan alkiyama ne. To wannan shine na farkon su, domin dawowa da gangar jiki rai wannan kan bayan me? Tashin alkiyama ne. Sai bayan an girgiza ƙasa, an farke sama, duk abubuwan da za su faru na ban tsoro sun faru, duwatsu an baje su, to sannan ne sai kuma a dawo da rawuka gangar, a dawo da gangar jiki rawukansu, sai kuma a tashi mutane. An gane ko? To shine al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an ya ce wa qala Umar ibn al-Khattab yuqranu al-fajiru ma al-fajiri. Umar dan Khattab ya faɗa za a haɗa mutanen banza da mutanen banza ƴan uwansu, wa yuqranu salihu ma'a salihi, za kuma a haɗa mutanen ƙwarai da mutanen ƙwarai ƴan uwansu. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce zalika hina yakunu an-nasu azwajan thalatha, wannan zai faru ne lokacin da mutane za su kasance aji uku kamar yadda ya gabata. Wa anhu aidan, a wata ruwaya da ya ila daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce zuwijat nufusul mu'minina bi huril aini, za a haɗa rawukan mu'minai da matan hurul ain, ma'ana za a aura musu su a gidan aljanna. Wa qurina al-kafiru bishayatin, za kuma a haɗa kafiri da shaydanu. Wa kadhalika almunafiquna, haka nan kuma munafikai. Wa anhu aidan, daga dai Abdullahi dan Abbas ya sake cewa qurina kullu shakalin bi shakalihi min ahli aljannati wa ahli an-nari, za a haɗa kowane irin mutane da ire-irensu, ‘yan wuta ne da kuma ‘yan aljanna. An gane ko? To sai Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat, kuma al mau'udatu ƴaƴaye matan da ake binnewa da rai a lokacin jahiliya, shine mala ya ce aljariyatu, yarinya ce karama, tudfanu hayyatan, wacce ake binne ta da ranta a lokacin jahiliya, khawfa al'ari, saboda wai tsoron kar ta jawo wa danginta abun kunya, wal haja, kuma dan tsoron talauci. Yana daga cikin miyagun ɗabi'u na mutanen jahiliya shine abin da ake kira da wa'adul banati, binne ƴaƴa mata da ransu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, inna Allaha radiya lakum thalathan wa kariha lakum thalatha. Allah ya ya je muku da abu guda uku, amma baya son abubuwa guda uku da kuke yi. To daga ciki ya ce wa'adil banat wa man in wahat, ya hana ku binne ƴaƴa mata da rai, baya so, kuma ya hana ku tsananin rowa da kuma san abun hannun mutane. Wannan wa'adul banati din me yake jawowa mutanen jahiliya suke yi? Abu guda biyu ne. Abu na farko shine tsananin kiyayyar ƴaƴa mata da suke yi, ba sa son ƴaƴa mata. Shine Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa ɗayan su albishir da cewa matarsa ta haifi mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai ya wuni fuskarsa ta yi baƙin ƙirin, wa huwa kadhim, yana cika yana batsewa. A madadin an maka haihuwa a ga farin ciki da murna, amma shi sai kaga yana cika yana batsewa. A madadin farin ciki yana bakin ciki, saboda baya son ya mace. Kuma ba dan wani abu ba, zan kawai mummunan al'ada da suka gada iyaye da kakanni, kawai ba a so. Me taima ba a so, ba wani abin da ta yi.
Domin in an ce abun kunya ne, to sai a jira ta yi abun kunyan mana ko? Kuma an ce tsananin talauci ne, to da zai zama talakawa ne kaɗai suke, banda mawadata. Amma har mawadata suna wannan mummunan al'adar. To amma sai dai ko da mawadatan suna yi, wai suna ganin ita mace tana jawo koma baya, ita mace liability ce, ita mace wahala ce kawai. To wannan shine abin da yasa mutanen jahiliya ba sa son mata, ƴaƴa mata. To shi yasa zaka ga saboda son zuciya sai suka sanya wa Allah ƴaƴa mata, amma su kuma ba sa son su. Shine Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasan. Sun ce mala'iku mata ne. To sannan kuma sai suka jingina wa Allah su, suka ce ai mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Shine Allah ya ce afa asfakum bil banina wattakhadha minal mala'ikati inathan innakum lataquluna qawlan azima. Yanzu shi Allah ya baku ƴaƴa mata, amma shi kuma ya zaɓi ya baku maza, shi kuma ya riƙe mata. Kamar yadda kuke faɗa, ku sani wannan magana fa tana da girma. Alakumul banat, alahul banat wa lakumul banun. Shi yanzu Allah sai ku tara masa ƴaƴa mata, ku kuma ku zaɓe maza saboda ku ba ku son matan. To da haka wannan kyama da suke wa ƴaƴa mata shine Allah ya ce idan aka haifar wa mutum ƴa mace, zaka ga alama ma a fuskarsa baya son shiga mutane, dan kar a tambaye shi me aka haifa ya ce mace ce, baya son faɗar. To ayumsiku ala hunin, ko dai ya riƙe ta a wulaƙance riƙon sakainar kashi, baya bata kulawa, am yadussuhu fit turab, ko kuma ma ya je ya haƙa rami ya binne ta. Malamai suka ce ko kuma ya duka biyun, da farko ya riƙe ta a wulaƙanci baya kula da ita, duk kulawar da ya kamata yaro ya samu daga wajen uba ita ba za ta samu ba saboda baya son ta. To sannan kuma in ta tasa, ƙiyayyar ba za ta gushe ba har sai ya ga ya je ya haƙa rami da kansa ya binne ta. Shi da Allah ya ce ala sa'a ma yahkumuna, ku saurara tir da abin da waɗannan mutane suke yi na kashe ƴaƴa mata da rai. To wannan dai shi ake kira da wa'adul banati. To irin waɗannan ƴaƴa mata da aka binne da rai, a ranar lahira Allah zai tambaye su tare da ya fi su sanin me ya faru da su. Da haka zai ce me kuka yi suka kashe ku? Wannan na daga cikin topic, na daga cikin abubuwan da za a tattauna a tashin alkiyama, dan kada iyayen su ɗauka sun ci bilis. A'a, waɗannan duk ƴaƴa matan da kuka binne sai an dawo da rayuwarsu, kuma sai an tambaye su. To cewa sai an tambaye su ya nuna za a bi musu kadi, domin in ba za a bi musu kadi ba to tambaya ta zama me? Ba ta da amfani. An gane ko? Wannan shine tafsirin mafiya yawan malaman tafsiri, kuma bisa ga ƙira'ar jumhur, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Malamai suka ce tambayar ita kanta azabtarwa ce ga wanda ya yi laifin, domin a ɗabi'ar ɗan adam in yayi ba daidai ba baya so a tashi maganar. Yanzu ko kai ne kai wani abu ba daidai ba, baka so a sani, baka so a gane, sai aka zo ana waye kaza, sai ka ji zuciyarka ta fara mai bugawa, asiri zai toni kenan. Ko kuma ka ci zalin wani yaro, ana waye da ke ka, to kai kuma sai ka ji me damuwa in ka san kai kai duka. To ita kanta wannan tambayar nau'i ne daga cikin nau'i na azabar da za a yi wa waɗanda suka yi laifin, a sa musu tsoro, a sa musu firgici kafin a ɗauki matakin horarwa a kansu. Shine mala yake cewa tabkitan, za a yi tambayan ne don ƙurewa liqatiliha, ga waɗanda suka kashe ko ga wanda ya kisa. Za a yi tambayar ne don a ƙure shi ya tabbatar da cewa bai da wata hujja da ta sa wannan laifi, da haka yanzu abin da ya rage shine kawai a hukunta shi. Ay liman dafanaha fil qabri wa hiya hayya, ana nufin ga wanda shi ya binne ta a kabari alhalin daranta. To tambayar shine bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi kika yi aka kashe ki? Shine tambayar. An ce za a yi tambayar, to kuma ga tambayar, bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi kika yi aka kashe ki?
Akwai ƙira'a tafsiriya daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin sahabbai, wa idhal mau'udatu sa'alat bi ayyi dhanbin qutilat. Duk wata rai da aka binne ta ƴaƴa mata da rai lokacin jahiliya, to sa'alat, za ta tambayi Allah, ta nemi a bi mata kadi, ta ce ya Ubangiji, tambayi iyayena, bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi ne suka kashe ni, mene musu? Shine ma'anar sa'alat. Sa'alat bi ma'ana ɗalabat bidamiha, za ta nemi jininta da kanta a wajen Allah, tana mai kai masa kuka dan ya bi mata kadi. An gane ko? To shine bi ayyi dhanbin qutilat. Shine malai ya ce wa quri'a bi kasri ta'i, an kuma karanta qutilat din da kasru ta'i, bi ayyi dhanbin qatalat. An gane ko? Ko qatalti, bi ayyi dhanbin qatalti ko qutilti a madadin qutilat kenan. Bi ayyi dhanbin qutilti, da wani zunubi ne suka kashe ki? Malai ce hikaya, a matsayin hakaito zance, lima tukhatabu bihi, na abin da za a magance ta da shi. Wa jawabuha, amsar da za ta bayar, an ta kula shine ta ce qutiltu bila dhanbi, Allah sun kashe ni ba wani zunubi da na yi musu, ban taka musu ba, ballantana in baran musu. Domin me? Yaro baya laifi. An gane ko? Baya laifi, da haka baya zunubi. Duk abin da kai masa sai dai ka zalunce shi, amma baya zunubi, domin Allah subhanahu wataala ya ɗauki alƙalamin rubutun zunubi daga kan yara ƙanana. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce haka za qira'atul jumhuri, qira'at jumhuri kamar yadda muka faɗa shine qutilat, su'ilat, qutilat ko? Yace wal mau'udatu, ita kuma mau'uda, hiya allati kana ahlul jahiliyyati yadussunaha fit turabi, ita ce yarinya wanda mutanen jahiliya suka kasance suna binne ta a cikin ƙasa, karahiyatal banati, saboda kin ƴaƴa mata da suke yi. Fa yawmal qiyamati, da haka ranar alqiyama, tus'alul mau'udatu, za a tambayi waɗannan yara mata da aka bubbinne ire-iren su, ala ayyi dhanbin qutilat, bisa ga wani zunubi aka kashe su, liyakuna zalika tahdidan liqatiliha, dan hakan ya zamo ban tsoro ga wanda ya kisan kafin a zo kansa. Fa idza su'ila al-mazlumu, Ibnu Kasir ya ce domin duk wanda aka cuta, idan ka zo kana tambayarsa waye cuce ka ko me kai masa, fama zannu zalimi idan, to me kake tsammani halin da wanda ya zalunci a lokacin zai kasance? Zai kasance cikin tsoro da firgici. An gane ko? To sannan malamai sun yi ilhaqil mau'uda da dukkanin wata rai da ake kashewa bisa ga zalunci ta hanyoyi mabambanta na da da na yanzu. Su mutanen da ƙaulan wahidan yadda suke kashe ƴaƴayensu, sukan bari su haifi ƴaƴan sannan kuma daga baya su binne su, musamman ƴaƴa mata, wanda wannan shi yafi shahara a zamanin jahiliya. An gane ko? To amma mutanen yanzu suna kashe ƴaƴansu su kan ba mazan ba mata ta hanyoyi da dama, ta hanyoyin shan ƙwayoyi na hana ɗaukar ciki, ko na zubar da ciki, ko na in an haifi ɗan ma a kashe ko a yar. To duk wannan ya shiga cikin wa'adul banat. An gane ko? Manzo Allah ya ce duk wani abu da wata al'umma ta yi a baya tasa sai ta ƙara. Da haka jahiliya sun kashe ƴaƴa mata da rai, mu yau har mazan kashewa muke yi. Jahiliya sun haifi ƴaƴan suka kashe, mu kuma tun kan su zo duniya ake kashe su, bayan sun zo ɗin ma kuma a kashe. Wani zai iya tambaya ya ce to in haka ne ta yaya suke samun ƴaƴa matan aure? Ko ba haka ba? To tabbas a lokacin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akan samu ɗaiɗaikun waɗanda su ba sa wannan, amma dai 99 cikin 100 suna yin wannan. To sannan kuma akwai ƙaddara, idan Allah ya ƙaddara rai za ta zo, za ta rayu, ba wanda ya sai kashe ta. Yanzu ku kalli Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Fir'auna yana tsakiyar kashe mutane suka zo duniya, kuma a matsayin ƴaƴa maza, kuma mazan yake kashewa. Amma Annabi Musa sai Allah ya shirya wa mahaifiyarsa dabarar da za ta yi me? Za ta tseratar da shi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifta alayhi fa alqihi fil yami wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو لا وألقيت عليك محبة مني. Musa Allah ya sa masa ƙauna da soyayya, Masu yankan ma in suka gan shi sai su ji kai wannan yaron bai kamata a yanka shi ba, saboda Allah ya kaddara masa rayuwa. To shi kuma dan uwansa Haruna fa, shi kuma Haruna yadda abin yake, Fir'auna yana tsaka da yanka ƴaƴan Banu Isra'ilawa, sai mutanensa ƴan cabinet ɗinsa suka bashi shawara, suka ce ranka ya daɗe, waɗannan mutanen da kake ta yanka su, su ne fa masu yi mana aikin wahala. Domin Banu Isra'ilawa a Misra a lokacin su ne masu faskare, su ne masu gadi, su ne masu aikin noma, su ne masu gini. Su Kibɗawa ƙabilar Fir'auna su ba sa aikin wahala. To shine da yake ta yanka Banu Isra'ilawa, sai ƴan fadarsa suka ce da shi, idan ka ci gaba da yanka ƴaƴan mutanen nan duka, to za a wayi gari ayyukan wahalan mu za su dawo kanmu. Yanzu za a wayi gari ba mu da masu gadi, za a wayi gari ba mu da masu faskare, ba mu da masu kwashe mana masai in ta cika, ba mu da masu yi mana wanki. To shine sai yayi wata doka, sai ya ce to a rinka shiftin shekara ɗaiɗai. Idan shekarar nan an yanka, shekara mai zuwa sai a ba su dan a samu bayi. To cikin hikimar Allah, Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna shekara ɗaya ne tsakaninsu. Shi Musa sai aka haife shi a shekarar yanka, amma sai Allah ya tseratar da shi. Haruna kuma sai aka haife shi a shekarar ɗaga ƙafa, sai yankan ya tsallake shi. Saboda duk Allah ya kaddara musu sai sun rayu. To kaga abin da Bahaushe yake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho. To su ma Larabawan jahiliya duk da suna binne 'ya'ya mata da rai, to amma akan samu 'yan ɗaiɗaiku daga cikinsu waɗanda al'adar bata kama su ba, da haka su sai su ƙi. Wasu kuma ko sun yi yunƙurin za su yi, tunda Allah ya ƙaddara 'ya'yan sai sun rayu, to sai ya sa musu wata soyayya ta musamman da yaran. Domin yanzu ba wai ɗanka ba, ko rago ka saba da shi wani lokaci ka zo yanka shi sai ka ji ba daɗi. Dabba sai ka ji wata kai ba za ka iya yanka wannan ragon ba. To sannan tare da haka akan samu ɗaiɗaikun dattawa waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim. Da haka su wannan al'adar ta mutanen Makka ga su su ma 'yan Makka ne amma ba sa yin ta. Irin su Zaidu ibn Amr ibn Nufail. Zaidu ɗan Amr ɗan Nufail ya rayu kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya rasu. Amma shi abin da ya fice da shi shine gidan marayu na 'ya'ya mata, gidan raino. Da zarar ya ji an yi haihuwar ƴa mace, sai ya rugo ya zo gidan da aka yi haihuwa. Sai ce to idan ba kwa santa ku bani, ni ina so. Ba dai abin kunya kuke tsoro ba, ba ku ba ita, ku tarkato ku bani. To da haka ya yi gidan marayu ko gidan rainon 'ya'ya mata, ya raini 'ya'ya mata da yawa a hannunsa. Idan yarinyar kuma ta girma, wasu kuma iyayen sai su zo suna son a ba su. To idan yarinyar ta girma ka zo kana son kayanka, sai ce gashi ɗauki a bakka, ni da ban yi dan wani abu ba, ni dai kawai dan in ceci rai ne. Sai ce in shi ita kafaituka mu'unataha, in kana so ka ban mun kaya, ka ban mun in ci gaba da kula da ita, in kuma kana so ka ɗauki kayanka. To shine manzo Allah ya ce shi ma ya zai shiga aljanna sakamakon wannan alherin da yake. Kuma kaga alkhairi, ɗansa yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna, Khalid ibn Zaid, sirikin Sayyidina Umar wanda yake auren Fatimatu bintu Khattab, yar uwar Sayyidina Umar ce, cikin su ɗaya, ta sanadiyyar ta Umar ya musulunta. To shi Khalid ibn Zaid yana cikin waɗanda manzo Allah ya musu albishir da aljanna. To babansa Zaid dan Amr dan Nufailu yana daga cikin abin da yake kamar da Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Sahih al-Bukhari a ayyamul jahiliyya. To da haka wani tambaya za ta iya bijiro masa, to in kun ce suna binne 'ya'ya mata, to kuma ya suke samun na aure? To a irin waɗannan ɗaiɗaikun ake samun na aure. An gane ko? To kuma wannan yake nuna maka irin gatan da musulunci yayi wa mata. Amma a yau ake ƙoƙarin a zuga su su yi butulci, su fetsare kafafuwansu. Ka karanta Qur'ani ka ga ƙalubalen da 'ya'ya mata suka ci karo da shi a rayuwar baya. An yi zamanin da 'ya'ya mata ana raba su kayan gado kamar yadda ake raba gona, ko suna so ko ba sa so. Idan mutum ya mutu, daman kuma a lokacin zaka samu suna da matan barkatai, tunda ba iyakance musu akai ba. Mutum yana da mata 10, yana da mata 20, yana da mata 30. In ya mutu duk sai a tara su a kayan gado, a ce kai ja wa'yancan, kai ɗebi wa'yancan.
Shine Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bai kamata ku gaji mata ta ƙarfin tsiya ba. Farko aka hana a gaje su. To wanda ake gada, kai ka san ba za a bashi gado ba, da shi da akuya duk ɗaya aka haɗa su. To bayan musulunci ya hana a gaje su tilas, na farko dai ya hana a kashe su, da kashe su ake, ya hana a kashe su, ya ce alƙiyama ma Allah zai tashe ta, daga cikin abin da Allah zai yi hukunci akwai zaluntar mata da aka yi na kashe su, binne su da ransu. Kuma kisan ma kaga kisa na wulakanci da rai, ka sa mutum a cikin rami ka bi shi da ƙasa, haka aka rinƙa musu. To daga baya musulunci ya hana a kashe su, sannan ya hana a gaje su ta ƙarfin tuwo, sannan ya zo ya ce su ma a ba su gado. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Su ma a tsakura musu. Kaga mataki na farko kenan wajen ba su gado. Sannan Allah madaukakin sarki akwai wata al'ada kuma da suke yi, shine idan mutum ya mutu, babban ɗansa ya mallake duka matansa, uwarsa ce kaɗai ba za ta zama mallakarsa ba, amma duk kishiyoyin uwarsa da wanda suka girme ta da sa'anninta da na ƙasa da ita duk sun zama mallakarsa. In ya ga dama saboda wulaƙanci ya mai da su kaman matansa, yana saduwa da su kamar da ubansa ya sadu da su. Kaga rayuwar dabbanci. Shine Allah madaukin sarki ya hana kar a gaje su ta ƙarfi, sannan kuma kada a aure su ta ƙarfi. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. To haka haka musulunci ya rinka yanta mata, ya rinka yanta mata. To sai zo ya ce gadan da za a ba su, a ba su kaso ɗaya, namiji a bashi kaso biyu, lirrijali lizzakari mislu hadhil unsayayn. To amma wai duk wancan gatan da musulunci yayi wa mata ba a gani ba, sai da ya ce a ba su gado kaso ɗaya, a ba namiji kaso biyu, sai wai masu yancin ɗan adam su ba waɗanda su suke wancan abin. Dan wannan abin da musulunci duk ya hana, an yi modernizing ɗinsa, yanzu ya fito a sabon kala ana yin sa. Wa'adul banat ba a daina ba har yanzu. Abin da zai fi haka muni, ka je duk ƙasashen da suke kukan ‘yanci, ka gaya makomar mata a wajensu. Mace tana da daraja ne lokacin da take budurwa, tana gama budurci an gama da ita. Ba sa yadda ka auri mace wai ka aje ta a gida kana ci da ita, su ba su yadda da wannan ba, sai dai ai 50-50. Idan ana buƙatar ₦100 a kama haya gida, to ta kawo 50 ka kawo 50. In za a ci abincin ₦100, ta kawo 50 ka kawo 50. Haka fa suke rayuwar 50-50 da su. Amma su suna ganin wai su ne masu bawa mata ‘yanci. Me ‘yancin? ‘Yancin shine wai dan me za a ce namiji ya tsaya da mata, mata su tsayu da namiji ɗaya, ita kuma mace a ce shi namiji ke auri mata huɗu, ita kuma a ce sai dai namiji ɗaya. So a wajensu wannan shine ‘yancin. Da haka yadda mijinki yake da mata biyu uku, ke ma ki zama kina da maza biyu uku, shine ‘yancin. Ta yaya za a yi a ce mace za a bata rabin gadon namiji? Ko kaji mutanen banza wanda su kashe ta suke yi, ba sa bata. To abinda musulunci ya ce, duk ɗawainiyar mace akan namiji take. Idan yarinya ce akan iyayenta, in ta yi aure akan mijinta, in ta haihu akan ƴaƴanta. Ba wani lokaci da musulunci yadda mace ta kashe kuɗinta. In mace ta fi kowa kuɗi a duniya tana da uba, in dai tana ƙarƙashin ikonsa shi zai ciyar da ita. In tana da miji, in ta fi kowa kuɗi a duniya ya fi kowa talauci, ba a yadda ta kashe kausisinta ba sai in ita ta ga dama, amma shi zai ciyar da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu, ko mun talaucin ka sai ka ciyar da iyalanka. To amma su kuwa duk kuɗinka ka ba da rabi ta ba da rabi. To wai wannan duk shine yancin fa. Sannan sun mai da ita yar talla. Ba wani abu da za su kasa na kayan siyarwa sai sun yi amfani da hoton mace. Sai ka ga wai tayan mota wai da hoton mace. Me alakan mace da tayan mota?
In ma da a ce irin mayuka ne, jambaki aka sa hoton mace, to tana da alaƙa da waɗannan kayan kwalliya ne. Amma tayan mota, ai wani gardi ya kamata a sa a wajen. Ba sai a ɗauko hoton mace a sa a tayan mota. Komai sai an sa mace. Kuma da ta tsufa magana ta ƙare. Ga ƙaramin misali abin da yake faruwa a ƙasarmu. Waɗanda suke wasan Hausa kullum sai fitowa suke suna nadama, amma 'yan mata ba sa ɗaukar izina, kullum daɗa shiga suke yi. Ba kya ganewa. Kina takamar kewaye ya ce wayewar shine lokacin nononki yana da tsini bai faɗi ba, duwawunki bai zabge ba, amma ki bari ki kai ƙarshe a haka ki ga yadda kuma ki za ta koma. Sai kin zama almajira, kuma mafi wulaƙancin almajira, wacce ba wanda zai tausaya miki, saboda kowa ya san dama ce Allah ya baki kika yi wasa da ita. Wannan kyan da kika yi ta fitsaranci da shi da iskanci, da aure kika yi da shi da kin samu ƴaƴa masu albarka da za su kula da ki. Akwai matan da ba su kai ki kyau ba, amma da suka tsayu da mazansu a mutunce, yau suna cikin kulawar mazansu da kuma cikin tausayi na ƴaƴansu, kuma suna cikin albarkar Ubangiji saboda ya sa musu doka sun bi. Amma ke lokacin da kyan zai ƙare, ki zo kina bara, wani cuta ta kama ki, kamar ba ke ce wance ba, ba ke ce wance ba. Sai kin fito kina bara, sai a fito da hotunan ki da fina-finan ki lokacin kina fitsara kina rawa, a ce yau ga abin da kika zama. Ina abin tausayi a ciki? Ko kwana-kwanan nan na ga wata mata bata daɗe da koke ba, ta ce ta abincin da za ta ci ba ta samu. Kwana biyu uku na ji an ce ta mutu. Kullum abin da ake gaya wa 'yan mata, ku shiga taitayin ku. Turawan nan su zo su zuga ku, su zo su yi muku ƙungiyoyin iska, ƙungiyoyin banza, su ɗauke ku a kai ku can garin a nuna ku, a kai ku can garin a nuna ku. Lokacin ludayinku yana kan dawo, lokacin fatarki tana karɓan mai, ki kuskura ta yi yaushi ta yadda komai kika ɗora mata ba zai ɗauka ba. Kuma wannan ranar za ta zo miki, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai in baki tsawon rai ba, sai dai in denawa kika yi. To da haka ku kiyayi kanku iyaye mata, Allah ya yi ku da daraja da martaba da kima, amma ruɗin zamani ya zo yana ta ɗaukar ku. Fitsara ce a social media, fitsara ce a TikTok, kamar ruwan sama aka yi kuka faɗo. Kuma abin da zai baka mamaki, kullum su zo su yi fitsara da maza, in sun tashi aure kuma mazan ko gaya musu ba sa yi, sai dai su ji za su yi aure a wani waje, su fito su yi ta kuka, kana wasa da wani amma ba zai yi aure ka, to mahaukaci ne shi? An ce miki irin ki yake so? Ai ba wanda yake son shashasha, ko shashasha baya son shashasha. Haka in za ku yi hankali ku yi hankali, in kuma ba za ku yi hankali ba to duniya za ta zo muku. To da haka musulunci kowa ya bi Allah zai zauna lafiya. Ba wanda yake son halitta kamar Allah da ya yi ta. Duk wani wanda zai nuna maka wata soyayya da ƙauna, wallahi ƙarya yake, bai kai Allah da ya yi ka ba. Domin ba dan yana son ka ba ba zai yi ka ba. Ba yo waye ce ya yi ka? Ya aka yi ma ka san kanka? Rahamarsa ce da luɗufinsa da jin kansa ya yi ka, kuma da yi ka babu abin da ya rage ka. Idan fa da Allah ya ga dama, kai ɗin nan da kake ganin ka mutum, da kyankyaso Allah zai yi ka a ban ɗakin gargajiya. Dan kyankyaso a ban ɗakin bature ma mai sokawai ai ɗan gata ne. Amma ruɓaɓɓiyar masai irin ta gargajiya kyankyaso za a yi ka a can. Kuma ka isa ka ce dan me? Kuma a yanzu bai gagara ya mai da kai haka ba fa. Wallahi Allah yakan shafe mutane a neme su a rasa. Ku ji ana ta neman mutum a rasa. In yau kai wa Allah wani abin sai ya batar da kai, a neme ka a rasa, ya mai da kai wani tsuntsu, ya mai da kai wata halitta, a neme ka a rasa. Ko kana tafiya kawai ya sa ƙasa ta tsage ta haɗiye ka, duk cikiyar da za a duniya ba za a same ka ba. Yayi haka da yawa. Haka mutukar kana son zaman lafiya to ka bi Allah, ka bi mahaliccinka. Zaɓin da ya maka yafi kowane zaɓi. Abin da ya tsara maka shine maslaharka, shine alherinka duniyarka da lahirarka. Kar ka taɓa ruɗuwa da jin cewa wai sai an saba wa Allah za a yi kuɗi. Ƙarya ne. Ana yin kuɗi da bin Allah, kuma shine ma wanda ake wanyewa lafiya. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna binne 'ya'ya mata da rai, kuma za a yi musu tambaya game da wannan aika-aika da suke yi a ranar tashin alkiyama, da wani zunubi yasa kuka binne waɗannan yara mata da ransu. An gane ko?
To shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ruwaya ta zo daga Ali dan Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat. Ibn Abbas yana karantawa da sa'alat kamar yadda ne mana bayani. Ibn Kathir ya ce wa qad waradat ahadithu tata'allaqu bil mau'udati, hadisai da yawa sun zo da suke da alaka da maganar binne ƴaƴa mata da rai. Daga ciki sai ya fara kawowa, ya kawo hadisin Imam Ahmad da sanadi har zuwa uwar mu'mini Aisha, Allah ya kara mata yadda, daga Juzama bint Wahab ukhti Ukasha qalat, tace hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nasin, na halarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tawagar wasu mutane, wa huwa yaqulu, na ji yana cewa laqad hamamtu an anha anil ghilati, da na so in hana ku yin konika. Konika shine ciki a kufai a kufai, mace ta haihu bata yaye ba kuma tana da ciki, wannan shi ake kira da ghila da Larabci, da Hausa ake ce da shi kwanika. To manzo Allah ya ce wa sahabbai da na so in hana ku yin wannan, kar ku rinka haihuwa a kufai a kufai. Yace fa nazartu fir rumi wa faris, sai na duba Rumawa da Farisawa, fa idahum yughiluna auladahum, sai na ga su ma suna yi kuma hakan baya cutar da 'ya'yansu, suna rayuwa. An gane ko? Shi wannan ya danganta da lafiyar mace. Akwai macen da tana da ƙarfin garkuwar jiki, tana da ƙarfin lafiya, tana da wadatar komai, ruwan nononta ya isa, a lokaci ɗaya ma sai ta shayar da 'ya'ya biyar. To ita wannan dan tana da ciki tana shayarwa ba matsala ba ne. Amma akwai macen da abin da za ta iya raino ɗa ɗaya ne, in tana ciki tana shayarwa a lokaci guda, to ita kanta rayuwarta tana cikin haɗari, kuma yaran dukansu rayuwarsu tana cikin haɗari. Shine zaka ga mace ta bushe ta kyamashe, ɗan wanda ake goyon shi ma ya bushe ya kyamashe, shine iyaye suke cewa ya sha ciki. Ma'ana uwarsa tana da ciki kuma tana shayar da shi, to wai ya sha ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na so in hana kwanika duka, ban yadda ba mace tana shayarwa kuma a ce ta samu ciki. Sai ce to amma sai na kalli wasu al'ummomin da ba namu ba, Farisawa da Rumawa, sai na ga su ma suna yin irin haka. Zaka samu mace tana da ciki kuma tana shayarwa. Sai ce wala yadurru auladahum zalika shay'an, wannan baya cutar da 'ya'yansu da komai saboda lafiya da cin abinci mai gina jiki. Thumma sa'aluhu, to shine ita wannan baiwa Allah Judama ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kai summa sa'aluhu, sai kuma su mutanen da suke tare da Annabi sai suka tambaye shi anil azli, game da azalo. Azalo shine mutum yana saduwa da iyalinsa, idan mani ya zo zai zuba sai ya cire zubar a waje. Hikimar hakan dan a samu tazarar haihuwa. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalikal wa'dul khafiyyu, ga wannan binne ɗa ne a ɓoye. To kaga shan maganin hana ɗaukar ciki shi ma ya shiga wannan. An gane ko? To amma sai dai malamai suka ce idan da manufar tazarar haihuwa ne ba laifi, domin ai shine abin da Annabi ya ga wa'ancan suna yi din bai hana ba ko? Ko kuma shine kai abin da Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Da haka manufar shine in dan a samu tazarar haihuwa, amma in dan ba a son haihuwan ne kwata-kwata, wannan haramun ne. Wannan shine alwa'dul khafiyyu, binne ɗa da rai ne amma a fakaice. To shine ya ce wa huwal mau'udatu su'ilat, shine abin da Allah yake nufi da wa izal mau'udatu su'ilat bi ay zambin qutilat. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim ma. To da haka wannan yake nuna duk wata dabara da iyaye za su yi dan kar su samu haihuwa, matuƙar ba wai dan a samu tazara haihuwa bace, a dan ba a son haihuwan ne, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wa'adul banat, kashe 'ya'ya da rai, sawa'an mace ce ko namiji ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idhas suhufu
وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت.
Allah ya ce wa idhas suhufu, kuma idan takaddu, mala ya ce suhuful a'mali, takaddun ayyukan bayi su ake nufi ana, domin a ranar lahira za a raba wa bayi takaddunsu, ko ka ce littattafan ayyukansu. An gane ko? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fasawfa yaɗu thubura. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. To daka waɗannan takaddu a wannan rana ne za a raba su, ba wai yanzu ba ne, sai bayan an tashi alkiyama, an dawo da rawuka gangar jiki, ko an dawo da gangar jiki rawuka, an gane ko? To sannan kuma an ware ko waɗanne nau'i na mutane, to sannan sai a bazo takaddu, kowa kuma ya karɓi nasa. Qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ibn Mazahim ya ce, u'tiya kullu insanin sahifatahu bi yaminihi aw bi shimalihi. Za a ba kowane mutum takaddarsa ta aiki ko da hannun dama ko da hannun hagu, amma dai dole sai ka karɓa. To wannan idan mun lura da kyau ya haɗe mana Hausa, musamman Hausa guda biyu, tsakanin Hausa Kano da Hausa Zaria, kaga da kuma Hausa Bauchi da sauran Hausa waɗanda suke da bambanci a nan. Mutanen Kano littafi suna ce da shi littafi, amma takarda wani ɓangare ne a cikin me? Littafi. Amma shi mutumin Zaria ko mutumin Bauchi in ya ce wane yana da takaddu, yana nufin yana da me? Littattafai. So a wajensu takarda littafi. To kaga a nan a Ƙur'ani takaddun ayyuka ko littattafan ayyuka, Allah a wani wajen ya kira su takaddu, a wani wajen ya kira su me? Littattafai. Kitab littafi, suhuf takaddu. Wa qala Qatada, Qatada ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce sahifatuka yabna Adam, takaddaka ake nufi ya kai dan adam a nan. Tumli fiha, wanda kai ta yin imla'i ana rubutawa a cikinta, thumma tutwa, bayan ka mutu sai a nannade, thumma tunsharu alayka yawmal qiyama, to sannan kuma ranar lahira kuma a zo a baza maka kayanka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shine zaka ji dan adam yana mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sallaci wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To da ka Imamu Qatada ya ce falyanzur rajulun madha tumli fi falyanzur rajulun madha yumli fi sahifatihi. Da ka dukkanin mutum mai hankali ya san me fa yake faɗa, mala'iku suna rubuta masa a littafinsa, me yake aikatawa, mala'iku suna rubuta masa a littafinsa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da ka duk abin da kake ana rubuta, to fa ka san me kake yi dan ana rubuta, ka san me kake faɗa dan ana rubutawa. Shine Allah ya ce wa idza suhufu nushirat, idan kaga takaddun ayyukan bayi nushirat, an watso su. Malai ce nushirat bit takhfifi wat tashdidi, an karanta nushirat, an karanta kuma nushirat da shadda da kuma babu shadda. Yace ai futihat, ma'anarsa shine an buɗe, wa busidat, an baje a faifai. Wa hiya tutwa indal maut, saboda a lokacin mutuwa nade su ake yi. Da zaran mutum ya mutu, to mala'ikan da ke kula da rubuta ayyukansa sai ya naɗa littafin, saboda an gama. Dan ba a rubuta aikin wani a littafin wani, kowa a iya littafinsa ake masa rubutu. Da an haife ka za a ba mala'ika littafin ka ya buɗe ya ci gaba da rubutu bayan ka balaga. Kan ka balaga baya rubutu. Rufi alƙalamu an thalathin, an ɗauke alƙalami daga kan mutum uku, daga ciki wa anis sabi hatta ya hatalima, yaro ƙarami tun haihuwarsa akwai littafin amma ba a rubuta komai, amma da ya balaga to mala'ika zai fara rubutu, kuma ba zai rabu da kai ba, kullum kuna tare, ba inda zaka shiga bai shiga ba, ba ka ganin sa, amma Allah ya gaya maka yana nan, kuma ya san ko me kake yi, ba inda zaka shiga ko a duhu ne bai gani ba. Ya alamuna ma tafa'aluna, duk abin da kuke suna sani. To da zarar ka mutu shikenan an gama, sai a rufe littafi. To kuma ba za a sake buɗa maka shi ba sai ranar alkiyama, sai a buɗa maka dan ka karanta, a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. To shine malai ya ce a wannan rana za a buɗe littafi, za a baje shi a faifai.
Alhalin da an rufe shi bayan mutuwa. Wa tunsharu indal hisabi, to idan kuma an zo wajen hisabi sai a watso kowa kuma sai ya biya kama. Idan kai dan aljanna ne, sai ka miƙa hannun hagu sai ka kama cikin hannun dama, sai ka kama cikin sauƙi. Amma idan dan wuta ne kai, ko ka yi yunkura zaka kamo da hannun dama, damar ba za ta yi ba. Mala'iku Allah zai ce ku kama hannun daman ku murɗe shi, da hagu zai kama. Khudhuhu fagulluhu thumma aljahima sallu, har izuwa ƙarshe. Da haka wani za a bashi da dama, wani za a bashi da hagu. Allah ka sa mu karɓi littafin mu da dama. Wa idha as-sama'u kushitat, kuma Allah ya ce wa idha as-sama'u, haka nan idan sama kushitat aka yage ta. Malai ce nuzi'at an amakiniha, aka kawar da ita daga inda take, aka yayyage ta, aka feffege ta. Kama yunza'ul jildu an shati, irin yadda ake fede fata a dabba, a cire fatar daga nama. Wa gairiha, da ma wani akuya wadda ake fedewa. Wa fi qira'ati Abdullahi, a qira'ar Abdullahi dan Mas'ud, qushitat a madadin kushitat, bil qafi a madadin bil kafi. To shine malai ya ce al qushdu wal kushdu bi ma'ana, ko qushdu ko kushdu duk ma'anar ɗaya ce. Sai dai wasu Larabawan suna karanta da kafin qushdu, wasu kuma da kafin kushdu. Wa yuqalu, akan ce kashatal ba'iru, wala yuqalu ko khushital ba'iru, wala yuqalu sulika illa lishati. Shi raƙumi idan za a ce an feɗa raƙumi da Larabci sai a ce kushital ba'iru, an gane ko? Amma idan akuya ce sai a ce sulikha, saboda su Larabawa suna da fasaha da yalwar kalmomi, suna bambance hatta fiɗa ta babbar dabba da ƙaramar dabba. Amma mu babbar dabba an feɗe, ƙaramar an feɗe, kowanne feɗewa ake yi. A'a, babbar dabba fiɗarta ta bambanta a Larabci da fiɗar ƙaramar dabba. Da haka babbar dabba kushita, amma ƙaramar dabba suliha. To sama ai girmanta ya kai girma, da haka ita sai dai a mata kushdu, ba za a yi mata sulhu ba. Sannan Allah ya ce wa idhal jahimu su'irat. An karanta? Wa idhal jahimu, haka nan wutar jahimu, wato jahannama kenan. Su'irat, za a kunna ta, a rura ta, a iza ta. Kalmar jahim, kamar yadda na faɗa, suna ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Jahannama tana da sunaye da yawa, waɗansu sifofi ne nata, kowanne yana da wata ma'ana. To da haka kalmar jahim, mala ya ce annaru, ana nufin wuta. Su'irat, za a rura ta, za a iza ta, za a kunna ta. Qala Suddi, Imamu Suddi ya ce uhumiyat, za a kunna ta tayi zafi, ta ƙara zafi. An gane ko? Wa qala Qatada, Qatada ya ce uqidat, za a kunna ta. Qala wa inna ma yusairuha ghadabullahi wa khataaya bani adam. Kuma ya ce abin da yake sa wutar jahannama ta ƙara ruruwa shine in Allah ya fushi sai ta ƙara ruruwa. In ƴan adam suna sabo sai ta ƙara ruruwa. Ita haka Allah ya yi ta. Ba wai irin wutar duniya bace da ake ƙara rura ta ta hanyar hura mata iska ko sanya mata makamashi. Ita ba haka ba ne ba. Shi yasa ma zaka ga ita wutar duniya abin da yake kashe ta shine shi kuma abin da yake ƙara wa wutar lahira ci. Wutar duniya idan aka sa mata abu mai mai ko mai ruwa sai ya kashe ta. Yanzu ko dafa abinci kake, idan abincin ya ɗauko dahuwa, ruwan yana zubowa cikin wutar, me yake mata? Kashe ta yake. To ita kuma wutar lahira ba haka take ba. Idan an sa mata 'yan adam ƙara ci take, tare da jikin 'yan adam ɗin nan ruwa ne, jini ne, maiƙo ne da sauransu, su ƙara ta suke yi. An gane ko? Shine Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk lokacin da ta yi ƙasa ƙasa sai mu ƙara mata ruruwa, ma'ana sai mu ƙara mata abubuwan da za su daɗa rura ta. Wa quduha nasu wal hijara, wanda makamashinta kuma shine mutane da duwatsu. Wutar duniya in tana ci, in ka ɗebo duwatsu kana zuba mata, kashe ta zaka yi. Ka ɗebo ƙasa kana zuba mata, kashe ta zaka yi. Amma ita wutar lahira ba haka take ba. Shine Allah ya ce wa idhal jahimu su'irat, a wannan lokaci ne wutar jahannama za a ƙara mata ruruwa. Shine mala ya ce su'irat bit tashdidi, an karanta su'irat da shadda, wa quri'a bit takhfifi, an karanta babu shadda, shine su'irat, ai ujjidat, an kunna ta lil kufari dan kafirai, wazida fi ihma'iha, kuma an ƙara mata ci.
Da balbali. An gane ko? Sai Allah ya ce
وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
To Allah ya ce wa idhal jannatu, to haka nan ita ma kuma aljanna uzlifat, za a kusanto da ita. Ina kaga ya nuna aljanna da a nesa take, amma idan an tashi alkiyama za a kawo ta me kusa. To haka ita ma wutar a nesa take, amma ita ma idan alkiyama ta tashi za a zo da ita. Waji a yawma izin bi jahannama, za a zo a wannan rana da wutar jahannama. Daga nesa za ta rinka hango abincinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami. Za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah kusa da kusa, babu nesa. Ita kuma Allah ya ce wuta wa burrizatil jahimu lil ghawin, ita kuma wutar jahannama za a fito da ita fili lil ghawin, dan rudaddun bayi halakakku. Allah ya sa babu mu a cikin. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu bihal mujrimun yatufuna bainaha wa bain hamimin an. Hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun afasihirun hadha am antum la tubsirun islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. To da za a firgita su da ita. Su kuma 'yan aljanna za su ga aljanna kusa kusa da su, shine ghaira ba'id. Me hikimar kusanto da aljanna ga 'yan aljanna? Saboda dan aljanna ba a so ya sha wahala. A madadin kai ne zaka tafi gidanka, sai dai gidan ya biyo ka. Wannan cikan ni'ima ce da Allah ya aljanna. Shi dan aljanna idan yana zaune a nan yana son abu a aljanna, to ba shi zai je wajen abin ba, shi abin ne zai biyo shi. Shine hatta bishiyoyin aljanna Allah ya ce khutufuha daniya wa daniyatan alaihim zilaluha. Idan yanzu dan aljanna yana zaune sai yana jin shan mangwaro, da ya ji shan mangwaron a zuciyarsa, ba sai ya ce a kawo mangwaro ba, shi mangwaron an yi programming ɗinsa da zuciyar, da ka ji sha'awarsa ya san shi kake so, sai ya taho gabanka, ya zo ya yi ƙasa-ƙasa ka tsinka, kuma kana tsinka wani zai fito a wajen. Ba irin mangwaron duniya ba ne wanda in ka gama tsinke shi yanzu sai dai ka jira baɗi inda rai. To sannan bayan ya gama, ka gama ka ƙoshi, kuma ba sai ka ce tafi ba mangwaro, ya san ka ƙoshi, buƙatar ta ƙare, sai kuma ya ja a tsare kuma ya koma inda yake. Shine Allah ya ce qutufuha daniya, duk abubuwan tsinkan ƴan aljanna kusa suke da ƴan aljanna. Shine malaman tafsiri suka ce yanalu halqasi wad-dani wal muttaji, da wanda yake nesa da wanda yake kusa da wanda yake kishingide, duk in suna so su tsinki mangwaro ba wata wahala, a daidai level ɗin da suke, a daidai yadda mangwaron zai zo musu. Haka dukkan sauran kayan marmarin aljanna. To haka nan idan wani ɗaki kake so ka shiga aljanna yana nesa, shi zai taho, domin ita kanta aljanna ma kusa za ta yi da kai. Sai dai in kai ne kake sha'awar ka motsa jiki, ɗakin ya tsaya a inda yake ka zo ka same shi, to sai kuma ya jira ka sai ka je ka shiga. Bisa ga ka'idar walakum fiha ma tashtahi, duk abin da kuke so shi za a yi muku a aljanna. Kai ka san aljanna ba gidan wasa bace ba. Gidan da aka yi masa wannan tsarin ba gidan wasa ba ne ba, ya fi ƙarfin technology ɗan adam, sai dai technology ubangijin talikai. Zalika taqdirul azizil alim, amma ba dai ɗan adam ba. Technology Allah tuni ya wuce tunanin ɗan adam. Yanzu a duniya kaga ga wata ƙofa mai sensor, in ka zo da kanta za ta buɗe. Ɗan adam ne bai yi ta. Sai da ka zo numfashi kawai take jira, tana za ta buɗe. To wannan zai nuna maka aljanna an wuce wannan technology, tuna an wuce wannan. A aljanna saboda daɗi komai rumbu-rumbu kake da shi. A duniya duk wadatar ka baka isa kai kogon madara ba, kogin madara ba. Madarar da Allah ya kawo mana a duniya, da artificial da natural, ba mu da sinadarin da za mu aje ta a fili har mi mata teku ko mi mata korama, a ce ga koraman nono kuma bai lalace ba. Ya fridge ma ka sa sai kana bibiya, in ba ka ba zai tsami, ga wanda yake da fridge din kenan. Amma talakan da bai da fridge ai dai ya sha yanzu, in ko ya wuce yanzu to sai dai ya sha tsatsama. Amma aljanna ina, Ubangiji yayi technology da nono ma korama ce da shi, zuma ma korama ce. An gane ko? To.
To haka nan giya ma ƙorama ce, ruwa ma tatacce ƙorama ne. Da haka duk maganar aljanna ta wuce maganar duniya. Allah ka sa mu cikin ma'abuta aljanna da rahamarka. Shine Allah ya ce wa uzlifatil jannatu wa izal jannatu uzlifat. An gane ko? Shine Ibnu Kathir ya ce qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ya faɗa, wa Abu Malik da Abu Malik, wa Qatada da Qatada, wa Rabi'u wa Ibn Khusaym da Rabi'u ibn Anas da Ibn Khusaym, duk suka ce ai qurribat ila ahliha, aljanna za a matso da ita kusa da ma'abotanta ta yadda za su shige ta cikin sauƙi, ba sai sun yi doguwar tafiya ba. In yaso idan sun shiga kuma kowace sai ta koma inda take. Shine mala ya ce wa jawabu li ahli qurribat li ahliha liyadkhuluha, za a kusanto da ita ga masu shigarta dan su samu shiga cikin sauƙi. To duk wannan abin tun daga farko aya ta farko har zuwa nan aya ta 12, wa izal kaza wa izal kaza wa izal kaza, duk sharadi ne. In kaza ya faru, in kaza ya faru, in kaza ya faru. To a ka'ida duk inda ka ji zance da in sharadi, to akwai jawabi. Ma'ana in ya faru to kuma me zai yi ko me zai wakana? To shine ga jawabu sharɗi, shine Allah madaukakin sarki zai faɗa. Shine malai ce wa jawabu iza, jawabin iza iza ɗin nan tun ta farko iza shamsu kuwirat har izuwa nan wa izal jannatu uzlifat, awwalus sura wa ma utifa alaiha, daga farkon sura da abin da aka jingina. To jawabin shine alimat nafsum ma ahdarat. Idan kuka ga duk waɗannan abubuwan sun faru, to a lokacin ne kowace rai za ta san me ta aikata. Amma yanzu ba wanda zai san me ya aikata, kowa lalube yake cikin duhu sai fata, sai dai ko hujjoji da ayoyi da kake dogaro da su suna haska maka hanya. Tabbacin an karɓa baka da tabbas. Fatanmu shine Allah ya karɓa. An gane ko? To a wannan ranar ne in ma aikin alheri kake yi baka san an karɓa ko ba a karɓa ba sai wannan ranar. In ma na sharrin kake baka san an yafe ko ba a yafe ba sai wannan ranar. In alherin da sharrin kake haɗawa baka san wanne zai rinjayi wani ba sai an je wannan ranar. Alimat nafsum ma ahdarat, a wannan rana ce kowace rai za ta san me ta halarto da shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Malai ce ai kullu nafsin waqta hadhihi al-madhkurati, kowace rai a lokacin da waɗannan abubuwa da aka ambata za su faru, wa huwa yawmul qiyamati, wanda shine ranar alqiyama, alimat za ta san ma ahdarat, abin da ta tattaro, min khairin wa sharrin, na alheri ko kishiya haka. Shine Ibnu Kasir ya ce hadha huwa al-jawabu, alimat nafsun ma ahdarat inna shine jawabi na wa iza wa iza da aka yi ta faɗa a farko. Ai idza waqa'at hadhihi al-umuru, abin nufi idan waɗannan al'amura suka faru, hina izin a wannan lokaci ne ta'alamu kullu nafsin ma amilat, kowace rai za ta san wani aiki ta yi a duniya, kuma da ta yi aikin an karɓa ko ba a karɓa ba, ta samu dace ko ba ta dace ba. Wa uhdira zalika laha, kuma za a tattaro mata aikin a kawo mata shi gabanta dan ta gani, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A wannan rana ne za a bawa mutum labari na duk abubuwan da yayi a baya da waɗanda zai tarar a nan gaba. Ma'ana sakamako kenan, bayan an gaya maka ga aikin kuma ga sakayyarsa. Waɗansu malamai suka ce ma qaddamat, abin da yayi na alkhairi, wa akhara, da kuma abin da yayi nufin yi amma bai kai ga yi ba. Za a nuna masa dan ya cizi dan yatsa, ina ma na yi, amma ina lokaci ya riga ya wuce. Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya faɗa cikin littafin sa da tafsiri da sanadi har zuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab, ko daga Zaid dan Aslam daga babansa Aslam kenan Maula Umar. Qala ya ce lamma nazalat idha shamsu kuwirat, lokacin da idha shamsu kuwirat ta sauka, qala Umaru, Sayyidina Umar da ya karanta tiryan tiryan ya zo kan nan sai ya ce lamma balaga alimat nafsun ma ahdarat, lokacin da ya zo kan wannan aya ta alimat nafsun ma ahdarat, qala sai ya ce li hadha ujriya al hadithu. Duk wannan dogon zancen da Allah ya ɗauko iza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadara, sai da ya aya 12, to wannan gabar kadai yake so ya isar mana saƙon. Alimat nafsun ma ahdarat kawai ake so a ce da kai. Akwai ranar da duk abin da ka shuka zaka girba.
Akwai ranar da duk abin da ka aikata sai kaga kayanka da idanka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kawai saƙon kenan. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.